Wallahi ba da sha'awar sake tsayawa wani takara a wannan shekarun. Illa sha'awata ina nan cikin siyasa domin mu tsaya mai duk rigimar da za mu yi a tabbatar da adalci a dukkanin matakai.
Yanzu da kuka cika shekaru 70 ɗin nan, za su in dai har matasa kuke son ku raina, me zai hana watakila ku shiga tafiyar matasa? Akwai wannan abin nan haka da matasa suka kafa.
Shi maganar wai ka kafa wata jam'iyya ta matasa, ni ba na goyon bayan wannan. A'a, a yi jam'iyya da ta ƙunshi iyaye da masu shekaru da matasa. Ai wato a rayuwar da Allah ya tsara ba ka tsinke rayuwar iyaye da matasa. Tilan ne sai an tafi tare, kamar abin da ake cewa wato irin tseren da ne na batun. Wannan miƙa wannan, wannan miƙa wannan. Shi matashi mai ƙwazo duk ƙwazonsa kuma yana buƙatar ya koyi darasi daga na gaba da shi. Zancen da na ce ba zan ritaya daga siyasa ba, ba yana nufin ina siyasa don lallai in samu mukami ba. Wallahi ina ganin na tsallake wannan gaɓar. Ina siyasa ne domin addini ce. Duk abin da za ka yi don ka amfanar da mutane, wato sunansa ibada. Shi sa ma na san an sha ji ni ina cewa siyasar mu addinin mu, addinin mu siyasar mu. Ma'ana siyasa mu'amala ce da za ka ba da gudunmawa ba sai ka zama shugaba ba. Ko shawara ka bayar, ko taimako, ko haska mutane kai su zaɓi mutanen kirki, a yi adalci a jam'iyya, a shugabancin jam'iyya, a gwamnati. Ka ba da gudunmawa mai yawa. Ni wannan shine dalili na cewa ina siyasa har kabari na. Ba ina nufin wai mu hakkin da ke wuyan mu yanzu shine mu yi ƙoƙarin zaburar da na bayan mu da ƙasa da mu su taho su shigo harkar nan, kuma mu ba su haɗin kai da shawarwari. Wallahi ba da sha'awar sake tsayawa wani takara a wannan shekarun. Illa sha'awata ina nan cikin siyasa domin mu tsaya mai duk rigimar da za mu yi a tabbatar da adalci a dukkanin matakai. Yanzu ka kula a jam'iyyu, kuma duk jam'iyyun nan kamar nake cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba jam'iyyar da ba a samu wannan laifuka. In takara ta zo a yi ta ƙumbiya ƙumbiya, a danna hakkin wannan, a karɓi kuɗin wannan, wanda ya ci zaɓen firamare a hana masa, ko ba za a tsaye da kai ba sai ka ba da kuɗi, a yi murɗa-murɗa, in delegates ne a ba su kuɗi ba su zaɓi bara gurbi, ba lallai wanda ya cancanta ba. To duk wannan yana daga cikin dalili na ci gaba da harkar siyasa. Ba lallai ka ga yadda kake so a sanda kake so ba, wannan hurumi ne kuma na Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma yawan Excellency, abin da wasu za su ce kamar yanzu da kuka cika shekaru 70 ɗin nan, za su in dai har matasa kuke son ku raina, me zai hana watakila ku shiga tafiyar matasa? Akwai wannan abin nan haka da matasa suka kafa da sauran abubuwa haka, ko kuma ku yi ƙungiya wadda kawai ta matasa zalla ce da za a dinga horar da su maimakon ku zauna a jam'iyyar PDP inda kuke, inda aka san tsofaffi sosai sun yi yawa a wurin.
Ai shi maganar wai ka kafa wata jam'iyya ta matasa, ni ba na goyon bayan wannan. A'a, a yi jam'iyya da ta ƙunshi iyaye da masu shekaru da matasa. Ai wato a rayuwar da Allah ya tsara ba ka tsinke rayuwar iyaye da matasa. Tilan ne sai an tafi tare, kamar abin da ake cewa wato irin tseren da ne na batun. Wannan miƙa wannan, wannan miƙa wannan. Shi matashi mai ƙwazo duk ƙwazonsa kuma yana buƙatar ya koyi darasi daga na gaba da shi. Su kuma da suke na gaba da su suna da buƙatar na baya su ilmantar da su, su koyar da su, su gaya musu wani ƙalubale, wani challenge. Kamar yanzu misalin da na bayar na cewa da ni ina matsayin matashi ga abin da ne, ga kuma sakamakon da na samu, kuma Israel duk wanda ya mai da hankali ya abu tsakani da Allah, Allah zai saka masa. So cewar muna cikin siyasa har yanzu bayan shekara 70 da yan kai, wallahi ba ni da sha'awar in fito, in yi fito na fito sai na samu wata gaba ta shugabanci. Muna buƙatar na bayan mu encouraging ɗinsu, musamman takara na matsayi na gwamnati, wanda shi ne za a samu dama a hidimta wa al'umma. Tila ka sami dattijai na kirki su zama su suke jagorantar jam'iyya, domin su ne za su yanke cibiya su yi in shimfiɗar adalcin da za a samar da matasan da za a ba wa dama su tafi da gwamnati, kuma suna kusa Suna musu saiti. Ba wai a je ana ba su umarnin ya za ku ba. A shawarwara ta bayan gida, abin da kaga ya kamata a gyara a gaya musu su gyara, da haka kowa zai miƙe. Haka taimakon da iyaye suka yi mana, suka dinga ba mu shawarwari. So gaskiya zancen a ce a kafa wata jam'iyya ta matasa, wato kuskuren shi ne, ai a baya a wajen 79 or 80 akwai gwamnoni wanda ba su cika shekara 50 ba suka yi wata ƙungiya ta less than 60. Kan ka ce ko duk sun je 60 ɗin, to sai kuma ku watsar ku tarwatse. Ni ban goyi bayan jam'iyya, amma ƙungiyoyi na matasa wannan wajibi ne yadda za su dinga zaburar da kansu, amma su ci gaba da wato haɗin gwiwa da neman shawarwari na iyaye. A yanzu haka nakan sami takardu daga ƙungiyoyin matasa, sukan zo neman kawo ziyara, kuma in sun zo ba ma barin su tafi haka, sai mun ba su shawarwari, mun ƙarfafe su. Akwai ƙungiyoyi da ba zan iya ƙirga iyakarsu ba wanda na sadu da su, mun yi encouraging ɗinsu, kuma muna ba su goyon baya, suna tsayawa da ƙafafuwansu. A siyasar ma muna encouraging su shigo ciki.
Tunda za ka ci gaba da siyasa har ƙarshen rayuwarka kamar yadda ka sanar, misali waɗanne irin abubuwa guda uku za ka bai wa matasa shawara da suke son wata rana su zama gwamna kamar yadda kai gwamna sau biyu, kai kuma minista baya ga mukaman da ka riƙe a baya?
To ni abu na farko, lallai mutum ya zama na cewa ya tsare gaskiya a duk abin da zai ya tsare gaskiya abin da ike. Idan assignment aka baka ko aiki aka baka ko aikin da ka sa kanka ko wata gudunmuwa a fagen siyasar, kar ka yadda a haɗa baki da kai yadda za a cutar da wani ko yadda za a ce a hana wani zama wani abu. Kai dai ka tsaye da gaskiya akan wannan. Na biyu, a tsaya a jajirce, kada a giving up, kada a karaya. Cewa ai na nemi abin nan bara, na nemi bara waccan, na nema shekara 3, shekara 4, ban samu. A'a, Allah baya son haka. Abin da ka yarda gaskiya ne kuma kana da dalilin yi, to ka nace ka ci gaba da ƙoƙari akan wannan al'amari, ka bar wa Allah ya zaɓa maka. Sannan na uku, lallai ka girmama na gaba da kai, ka san cewar kana da wato koyi da za ka samu daga na gaba da kai da shawarwari da za ka dinga kusanta su. Yanzu misali na kawo maka misali, iyayen da muka tsaya muke bibiyar su, duk wanda ya san misali irin su Alhaji Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano, su Malam Magaji Ɗanbatta, su Profesa Shehu Gadanci, su Malam Imam Wali, su Dr. Ahmad ɗinnan, ga sunan da yawa wa'anda haka muka liƙe musu, muna ziyartar su, suna ba mu shawarwari. Sanda za mu kai nemi shawararsu ba sai ka tallata ba. Abubuwan da ni na san na yi su da yawa, daga wurin su na je na samu shawarwari suke wato karantar da mu. To su ma matasa, ko ka tsare gaskiya kuma ka yi ƙwazo, to kar ka yi nisa da ƙoƙarin tuntuɓar iyayen da ka yarda da su, da kake ganin sun yi wata gogiya ko sun yi wani fice a wani fanni, ka kusance su don ka ji shawarwari. Za su iya gaya maka inda suka yi kuskure, inda suka yi tuntuɓe don ka kauce. Za su gaya maka inda za ka gina ka ƙara akan abin da kake da shi. So a gurguje waɗannan shawarwari uku shine ni nake ganin duk matashin da ya tsare gaskiya a lamarinsa, a'a, ko kasuwa yake yi, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko me kake, Allah ba azzalumi ba ne. Idan ka tsare gaskiya kuma kana yin abin nan da gaske, ba yabo kake jira ba. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada yabon mai yabo ya sa ka girman kai, kada zargin mai zargi ya sa ka bar aikin alheri. Kai dai kai saboda Allah, kuma ka jajirce, kuma kai ƙoƙarin kusantar manyan da ka yarda da su, su ƙara baka shawarwari. Wannan shi ne zai taimaka, kuma na imanin duk matashin da ya tsare wannan, Allah zai taimaka masa iya abin da Allah ya alkawarta ne masa a rayuwarsa.
Nan da shekaru 20 masu zuwa, da me kake so 'yan Najeriya, musamman mutanen jihar Kano, su tuna da kai?
Malam Zahabdin, wannan kamar zai zama Abin yaban kai, amma dai ni kaga dai yanzu shekara 14 na bar gwamnati, amma har yanzu alhamdulillah ba mu ce ba makiya ba, ba mu ce ba mahasada ba, ba mu ce ba masu kushiya ba, ba mu ce ba mu yi kuskure ba, amma dai mafi rinjaye abin da muke ji a kunnuwanmu shine fatan alheri, cewa an kyautata, an girmama mutane, an musu adalci, an taimake su. So ni insha Allah zan so mutane su yi mana shaidar adalci a tsakanin mutane da kuma tausayawa na ƙasa da taimakawa waɗanda Allah ya sa kana da damar taimaka musu. Wannan shine abin da muka keto, kuma wannan muka yi iya shekarun na 45 da na gaya ma ina shugabanci, alhamdulillah. Ba wanda ike yaban mu yanzu don mun yi gidan ruwa a Kano wanda West Africa ba mai girmansa. Ba wanda yake yaban mu don ce mun yi titina, manyan titina, mun yi waye, mun yi manyan asibitoci, mun gina makarantu. Abin da mutane suka fitina shine an yi musu adalci, kuma Allah ya shaida ka yi adalci wajen gudanar da hakkin da ya ɗora maka. Amma in za a kulle ƙofa a shugaba da 'yan tsirari, a tsara yadda za a yi sata, a tsara yadda za a taɗe wani, a tsara yadda za a cutar da wani. Yanzu misali, me ya hujja Malam Zaharaddin, kana neman takarar gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko shugaban ƙasa, ka ɗebo yara da makamai ka tafi kamfe? To wai ka saruwa, ka kashe wa mutanen da kake so ka zo ka shugabanta, su ne kake son a ji a illata. Wanda duk ice baya son ka ko baya son jam'iyyar ka ba laifi yayi ba. Kai ma kuma kana da wanda ike son ka, ike son jam'iyyar ka, baya son waccan. A tafi zaɓe, ka fita kamfen, tallan hajja ce Malam Zaharaddin. Hajjar ka, ka fita talla, za ka yi kaza, za ka yi kaza, mutane kuma su kalli rigar jikinka da Bahaushe ke cewa duk wanda ya baka riga ka kalli ta jiki, a kalli kai ɗin kan ka zo ka nemi matsayin, wace gogewa kake da ita, wace gudunmawa ka baiwa rayuwar al'umma, kai kanka wace gudunmawa ka baiwa kanka wajen nutsuwa da tarbiyya da halayya ta gari, wace shaida mutane suke da shi a kanka. Duk wannan abubuwa ne wanda muke ƙoƙarin a siyasa mu ilmantar da mutane. In zaɓe ya zo, ka fita ka zaɓi wanda in ka je gaban Allah za ka iya gaya masa dalilinka. Wannan shi ne ni burina, nake son duk masu zaɓe mu ilmantar da su su gane, ko da kana da jam'iyyarka, to ka tsaya ka kalli wa jam'iyyar taka ta tsayar, me nagartarsa, me gaskiyarsa, me tarihin rayuwarsa na wato mu'amalarsa da mutane, me gogewarsa. To in ka gamsu cewa zai ba da wannan gudunmuwa, in ka ba shi damar amana, in ka ba shi ya je ya lalace a ƙarshe, kai ka fita wurin Allah. Wato mutane da yawa suna ganin kamar harkar siyasa harka ce ta duniya, musamman ka san wata kalma da ake faɗa wai siyasa kasuwar buƙata ce. Duk wanda yake siyasa lallai yana da wata buƙata ta musamman. Wannan kuskure ne. Samun buƙata ba fa laifi ba ne. Burin za ka yi takara kaza, zan zama shugaban kasa, zan zama gwamna, zan zama dan majalisa, zan zama waye, zan zama ciyaman, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Amma kada wannan ya zama shi ne burinka kawai, ka samu mulki, ka ce kece reni, ka yi abin da ka ga dama, ka yi dukiya, ka yi kuɗi. Wannan in ka yi wannan, to in ka je gaban Allah za ka yi ba ya zaki. Ka yi da niyyar kana so ka hidimta wa al'umma, wanda shi ma ladansa mai yawa ne, ba kaɗan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shugaba yi adalci guda ɗaya tallata tsakaninsa da Allah, sai ka yi ibadar kwana 70 ka kamo shi, ya fi girma, ya fi lada a kansa ibadar kwana 70. To kaga ko don wannan zaka kwaɗaita, innamal a'malu binniyat. So gaskiya wato ni fata na shine mu da muke cikin harkar siyasar nan, buri na ni da kuma duk waɗanda muke da ra'ayi irin wannan, mu ga wace gudunmawa za mu bayar a tsaftace al'amarin nan, a samar da shugabanci na gaskiya. Ba da ma ce ba kurakurai, kuskure daban ma na zahiri Ganganci daban. Kurakurai in kana yawan istighfari Allah zai gyara, amma ganganci da kowa ya san ana yanzu. Ka tsara yadda za a je a sace akwati, ka tsara yadda za a je a fasa akwati don wataƙila ba ka jin za ka ci zaɓe a wurin, ka tsara yadda za ka ba jami'an zaɓe kuɗi su maka zaren ƙuri'a. Wallahi duk wanda yi wannan da sanin sa ya samu mulki, Allah ba zai taimake shi ba.
Your Excellency, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu yayin da ka cika shekaru 70 a duniya. Muna maka fatan Allah ya ƙara lafiya da walwala.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.